Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Saman, wannan shine ɗaya daga cikin masifar da yake zame mana hijabi da aka hana ƙwaƙwalwarmu ta yi tunanin abin da ya kamata. Kaga wannan language barrier ɗin ba ƙaramin masifa ba ne. Idan ka duba ƙasashen da suka ci gaba sosai a kan fannin abubuwa da yawa, to ina tabbatar maka da yarensu suke yin amfani. A makaranta yarensu ne, a gida yarensu ne, a kasuwa yarensu ne, a duk inda suke. Kalli ɗan China ka gani. Ina ruwan ɗan China da wani Turanci? Amma duk abin da zaka zauna ka fahimtar da shi, ka koya masa, babu abin da bai sani ba. Saboda yarensa ne, mother tongue ɗin shi ne, da wannan yaren ya taso, da shi aka rene shi. Ba kuma kalmar da bai sani ba a cikin wannan yaren. Ba kalmar da in ka yi amfani ba zai gane me ake nufi ba. Amma yanzu a kalmar Turanci sai ga an rasa wani abu da za ake kiran shi a kalmar Hausa. Saboda haka dole sai a ɗauki wani kalma ko sai a bashi, a ce ko ka ɗauka a kaza. Ko a medical term ana haka. Sai ka ji an ce kaza babu kalmar sa a Hausa, amma za a iya ɗauka kaza ce. Yanzu akwai wani tuƙashi zan ce ne ko jijiya ne ko mene ne a nan ƙasa, a nan kan ƙafan mutum, bayan ƙananan siraran ƙasusuwan nan. Nake tambaya dakitan, yake ce mu, ya faɗa min sunanta da medical terminology ɗin, ba zan iya gane, ba zan iya tuna ba gaskiya sunan medical term ɗinta da ya faɗa. Sai ce mecece sunanta da Hausa? Sai ce gaskiya a Hausa ba ta da suna, ba ta da kalmar da za a kira ta, amma wasu suna kiranta jijiya. Meanwhile kuma ba jijiya ba ce, amma kalmar da ake ita babu ita ne a Hausa da za a kira. To ka gaya min idan a ce su a wajensu, ka gaya min idan a ce inda yaren Hausa ake koyarwa, ai dole ba za a rasa ba. Mu dole mutum zai fahimci karatun fiye da tunani. Shi yasa ko a ƙasar Rasha ne idan ka je, sai ka tsaya ka yi karatun yaren su tukuna, ka iya yaren su tukuna ne. Saboda in ka je kasuwa da ba za ka yi ba magana, ba Turanci za ka yi ba. Turancin haka za ka je shi ko ɗanya ne suna maka maka shi. Ko a China babu abin da ya musu zafi da Turanci. Ko kai ka je can ko nan suka zo, haka za ka turancin kawai suna maka shi da za ka fuskanta ko su fuskanta, shikenan a wuce wajen ayi gaba. Kuma yadda suke ba da muhimmancin koyon yaren Hausa, ba sa ba da muhimmancin koyon yaren Turanci haka. To kaga wannan language barrier na language ba ƙaramin illa ba ce. A bar mu mu yi karatu da yaren mu, a bar mu fahimci yaren mu. Yanzu akwai wani mutum yake koya yara lesson, yake musu waɗanda za su yi JAMB, yaran da suke gama secondary school za su yi JAMB. Wallahi wani yaro yake gaya mana, ya ce haɓa shi kaji tun da ya gama secondary school ɗin bai gane physics sosai ba sai da ya zo ake koya masa wannan lesson ɗin. Abin ya ban mamaki. Na ce kamar ya? Ya ce a to ranki mu da Hausa ake koya mana, da Hausa ake mana lesson ɗin. Saboda haka duk abin da ban fuskanta ba da ban gane ba, ashe ma abin ma bashi da wahala. That was what he said. Ashe ma physics ma bashi da wahala. Ka san yanzu physics yake karanta a university? Wancan karatun aka mashi na cin JAMB ɗin shi ya ishe shi, ya buɗe masa ƙwaƙwalwarsa. Idan ya ɗauko littafin wancan na secondary school yana an gaya masa, ba wai za a ci da babu turancin ba, amma sanin abin da aka yi masa da Hausan ya buɗa masa ƙara fahimtar subject ɗin kanshi. Yanzu abin da ke karanta a university ke. Duk sanda ya karanta a da Turanci a koya masa, amma shi wannan koyarwar ta Hausa ita ke faɗo masa, da ita yake amfani. Yaron ya shiga level 1 yanzu. Ya ce to ashe ma ni course ɗin ma ashe ba shi da wahala, da ku ina secondary school ba da na hatsara irinsa. Ashe ma ni ba wahala ba ne. Very intelligent malam. So kar a yi amfani da yare a ce wai sai kana jin wai wannan yaren, wannan common official language ɗin shi kenan kawai sai ka ce wai in baka jin sa wai ba za a baka abin da ya kamata ba, ko kuma ba za a baka damar da kai ma za ka baje kwakwalwarka, ka fito da irin abubuwan da suke cikin kwakwalwarka da baiwarka da Allah ya baka, ka baje ta a yi amfani da ita ba. Wannan yana ɗaya daga cikin masifar da aka sa mana hijabi ta wajen fahimtar kanmu. Akwai inda za a je, taro ne za a yi. Kai ka san kana da magana da in ka fito za ka faɗe ta wacce za ta taimaka al'umma, shawara mai ƙarfi. Wacce wataƙila duk wanda ya zo ya making presentation a nan wajen bai kawo wannan shawara ba, amma saboda kana ganin turancinka is weak, kar ka tashi kai magana a dariya, ko kar ka tashi kai magana a raina maka wayo, sai ka ja baki sai ka shiru, shikenan wannan abin da za a amfana da kai shikenan ya riga ya tafi.
Ga Gudaji, Gudaji da ya tsaya wani jin wani turanci ya ce to yaran uwata ne ko yaran uwana ne. Ba amfani da shi ba, da a ce gwamnatin ta Allah ta annabi ce da gasken gyaran ake so, abubuwa nawa za a amfana daga magana da mutum yake yi. To, amma idan yana yi ma dariya ake masa, ya koma, to ya kula ta kai, to da wani ne wanda ake masa dariya abubuwan da za a samu a cikinsa ba a samu ba. Duk da cewa gwamnati ba mai son gyaran ba ce, dama ba akan jinƙan talakawan take ba. Amma duk da haka wasu a cikin 'yan ƙasa in yana magana suna fahimtar abin da da ba su fahimta ba. A haka yake dabartawa, yake bayani, yake magana, mai fahimta ya fahimta. Kuma an gane ya jefi tsuntsu biyar dutse ɗaya, ya ba da dariyar, ya kuma nemi soyayya, ya kuma sa mutane sun fahimci wanda ba san ma me ƙasar take ciki ba, shi da Allah kai shi wannan matsayin a wannan lokacin ya fuskanta. Sun bari ya dawo? Sun bari ya dawo? Suna ganin su a wajen su wannan abin da yake fitowa suna ganin kamar ta asa yake musu, yana buɗa masa asirin su. Ai ba su bari ya dawo ba. To ƙasar ce ta riga ta zama wani iri, amma wannan magana ta faɗa tabbas. Saboda haka irin yana ɗaya daga cikin illar da mutum ba zai tsaya ya yi tunanin abin da ya riga ya kamata ya dace ba. Amma wanda ka buɗe masa hanya in ya fara zuba kai ya fi ruwan famfo zuba. In ya fara zube maka ƙwaƙwalwa ilimi da Allah ya ajiye a ƙwaƙwalwarsa, to hanyar ce ya rasa ina zai ɓullo. Saboda ba a ban mu mun riga mun samu nutsuwar da muka riga muke aiki da ƙwaƙwalenmu, da ƙwaƙwalenmu suke ba mu tunaninnika, mutum yake baje baiwarsa da iliminsa. Ka san ilimi ba sai ka bi wani zubin ka buɗe ka karanta ba, wani zubin ilimi wani zuba wani bawan zuba masa ake yi sai ya zo masa a matsayin baiwa. To bai samu opportunity ɗin damar da za a ja shi a ce zo ka ce ba. Allah ka sa mu dace. Allah ka gyara mana wannan ƙasa ta mu. Allah ka gyara mana, ka gyara mu gabaki ɗaya, ka gyara mu gabaki ɗaya.